Assalamu alaikum na wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na rufin baki, laƙani ne na ɗaurin baki mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Shi rufin baki, abin da ake nufi da rufin baki shine ana rufe bakin wani mutumi akan wata magana ko kuma ana rufe bakin wata akan wata magana. Yauwa, misali idan ana so za a rufe bakin wani mutumi akan yin wata magana, to insha Allah wannan sirri idan an yi to za a rufe bakinsa da yin wannan maganar. Yauwa, wannan sirri ne na rufin baki, laƙani ne na ɗaurin baki mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Misali yanzu kamar mutum ne yana aiki a wani waje, kullum ogansa yana zai kore shi, zai kore shi. To idan kana so ka rufe bakin ogan naka da furta ma wannan kalmar zai kore ka, ko kuma mace ne kina da miji kullum yana ce miki zai sake ki, zai sake ki. Don har kina ke so ki rufe bakinsa, ki ɗaure bakinsa ya daina wannan zancen kwata-kwata. To insha Allahu wannan sirri ne na ɗaurin baki, laƙani ne na ɗaurin baki mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana, kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na ɗaurin baki, laƙani ne na rufin baki insha Allahu ta'ala. Duk dai wanda aka ce wa ɗaurin baki ba abin da bai sani ba, kuma duk wanda aka ce wa rufin baki ba wanda bai san menene ake nufi ba. To wannan sirri ne na rufin baki mai ƙarfin gaske insha Allah. Indai ana so a rufe bakin wani mutumi akan wata magana, to idan an yi to ba zai sake yin wannan maganar ba. Indai ana so a rufe bakin wata mace akan wata magana, to insha Allahu ba za ta sake yin wannan maganar ba da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. To kuma shi wannan sirri shi ma ne na ɗaurin baki, gaskiya ba za mu faɗa muku ga yanda ake yin sa ba. Saboda gaskiya mu ba ma so mu ba da sirri wani mutumi kuma ya je ya yi shi ba bisa ƙa'ida ba, ba bisa tsari ba. To shine insha Allah 'yan uwa, sirri kuma na uzuri kuma na afuwa insha Allahu. Kuma sannan 'yan uwa, wato kamar yadda muka shaida, gaskiya ba za mu faɗi ga yanda ake yin sa ba har sai idan mutum ya tuntuɓe mu gaskiya ya faɗa mana akan menene zai yi insha Allahu. Kuma baya da shi 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren farraƙo, muna ba da taimako ɓangaren mallaka. Idan namiji kana da budurwa kana so za ka mallake budurwarka, ko kana so za ka mallake bazawararka, ko kana so za ka mallake ubangidanka, ko kana so za ka mallake matarka, to duka muna ba da taimako na mallaka sosai insha Allahu ta'ala. Kuma kamar mace budurwa kina neman mijin aure ba ki samu miji ba, to insha Allah idan mace kin tuntuɓe mu insha Allahu muna ba da taimako a wannan ɓangaren sosai kuma ana dacewa da yardar Allah. Haka zalika mace bazawara indai kina neman mijin aure insha Allah indai har kin yi amfani da wannan sirri, in har kika tuntuɓe mu insha Allah to za mu miki abin da in Allah ya so za ki samu miji. Ko kuma idan mutum yana yin harkar kasuwanci, harkar kasuwancin nasa baya tafiya ko kuma a'a ya saye da sayarwan dai ya zama sai a hankali, to insha Allah muna ba da taimako. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.